الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yardar Allah gashi mun sake dawowa. Wa hadhihi hiya al-jalsatu al-akhira min jalasati hadhihi ad-dawra. Shine zama na takwas ko idan an haɗa gaba ɗaya da na jiya da na yau, ko na bakwai kenan, na bakwai shine zai zama na ƙarshe da yardar Allah. Za mu yi karatu mu kammala abin da ya rage, sannan da yardar Allah inda ɗan sauran lokaci sai mu bayar kuma a yi tambayoyi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Na'am.
وبعد، فيقول المصنف حفظه الله: شروط اعتبار العادة. أولا، ألا تعارض نصا شرعيا بحيث يعدي إعمالها لتعطيل الأمل بالنص، فلا تعتبر عادة الناس في التعامل بالزيادة الربوية مثلا.
Na'am, ɗaya daga cikin sharuɗa da sai an tabbatar da su kafin al'ada take aiki a matsayin ta zama shar'iyya shine dole ya zama bata ci karo kuma da nassi ba. Saboda dama za ta taimaki nassi ne don a fassara nassin, amma idan ta zama za ta rushe nassin ne, to wannan ba a aiki da ita. Maganar Allah da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne gaba da maganar kowa ko aikin kowa. Haka ko da wani abu a cikin al'adar mu muna so, inda ya saba da nassi, to ba za mu karya nassin ya bi al'adar ba, sai dai mu mu haƙura da wannan al'adar mu bi nassi. Na'am.
ثانيا، أن تكون العادة غالبة.
Shine mala yake cewa kamar misalin riba. Yawa, sai a ce yanzu yanayin da ake ciki ai ta'amuli da banki ya riga ya zama dole, ya zama ma lalura sai kana da banki. Saboda haka kawai ya zama kawai a ce ya halatta don dai ɗan interest ɗin nan ko karɓan bashin banki, saboda ba inda za a baka bashi sai dai a banki, kuma dole wannan duk wannan baya kaiwa a ce saboda mutane sun saba da abu kaza sai ya halatta haram, ba zai halatta ba. Na'am.
أن تكون العادة غالبة مضطردة.
Ɗaya daga cikin sharuɗa shine al'ada dole ta zama mai tafiya ce, ba ta tsaya a wuri ɗaya ba, kuma ta zama wato galiba ce, shine ta zama ta kowa da kowa ce, kuma wanda ta ko ta ina akwai ta, ba kawai ta waɗansu mutane suna yi waɗansu kuma ba sa yi a cikin wuri ɗaya. Na'am.
أي يكون العمل بها مستمرا في جميع أو أكثر الحوادث.
Yawa, zama koyaushe ana yin ta. Amma duk al'adar da yanzu an daina amfani da ita, ko kuma ana gani cewa za ta yi aiki ne zuwa wani lokaci a daina, to bata zama muhakkama ba. Ina fata an fahimta. Idan wata al'ada za ta yi aiki ne zuwa wani lokaci, sannan daga baya ta daina aiki, ko kuma al'adar ma yanzu an daina aiki da ita, to ba ta cikin al'adatu muhakkama. Na'am.
ثالثا، وجود العادة وقت حصول التصرف الذي ستحكم فيه.
Yawa, ya zama a lokacin da ake maganar a kai al'adar tana aiki. Idan al'adar ta zama tsohuwa, ta zama tsohon yayi, an daina aiki da ita, to ita ma al'adar ba ta zama muhakkama.
فلو باع شخص بريال يفسر بالورقي ولا يفسر بالفضة.
Yawwa.
بناء على عرف قديم مثلا.
Yawwa, na'am.
رابعا، أن لا يعارض العرف تصريح بخلافه.
Al'urfu.
أن لا يعارض العرف تصريح بخلافه.
Idan ya zama cewa al'urf, idan ya zama urfi ko al'ada, akwai wata abin da wata ka'ida da aka sa a ciki cewa ba za a saba da shi ba, za a aiki da shi ba, to ba za a amfani da al'adar ba. Sai muka zo muna ciniki, sai aka ce amma ba za mu yi akan al'adar Bahaushe ta kaza ba. To wannan ba za ka ce al'adatu tuhakkam a tsakaninsu ba, saboda tun dama an ce ba za a yi amfani da ita ba. Kuna fahimta? Na'am.
فلو صرح مؤجر السيارة بمنع المستأجر من التحميل عليها منع من ذلك.
Yawwa,
ولا يحتج
Idan mutum ya ɗauki hayar mota, shi aka ce amma fa akwai sharaɗi cewa ba za ka ɗauki kowa cikin motar ba. To mutum ba zai ce waɗannan kujerun na banza ne kuma na riga na biya kuɗi. Tun da aka faɗa ka yarda, to a haka za ka yi. An gane ko? Yawwa.
دور القاعدة في المعاملات المالية.
Na'am.
لها دور كبير في تفسير الألفاظ في العقود. فالألفاظ التي تدل على مراد المتعاقدين المرجع فيها للعرف.
Na'am.
فما عده الناس دالا على البيع أو الإيجار اعتبر كذلك. وكذلك أفعال الناس وطرقهم في إجراء المعاملات.
Na'am.
القواعد المتفرعة من قاعدة العادة محكمة. نقتصر على ما يلي. أولا، قاعدة المعروف عرفا كالمشروط شرطا.
Al-ma'rufu urfan kal mashruti sharta. Idan lokacin da ka zo mu'amala da mutum akan wani abu, ka san yadda aka saba al'adarsu, to kawai kana nan akai, ba sai ka ce ba a yi sharaɗi da ni akan kaza da kaza da kaza ba. Yanzu idan ka zo za a yi aure, ku yanzu a nan a Funtuwa ko a Katsina gaba ɗaya, ala gafarta malam, mai da mai ake nema a wurinka idan za ka auri mace banda sadaki? Akwai wani abu?
Akwai lefe.
Lefe, me lefe?
Kayan da ake.
Kayan da ake na, akwai kuma me?
Akwai kuɗin jin magana.
Akwai kuɗin jin magana, akwai kuma me?
So biyu ko so uku.
O, kuɗin jin magana ma sau biyu.
So ɗaya kai ko so biyu.
Sau ɗaya ko sau biyu. Akwai kuma me?
So shi ke da ina ga sai inda sai akwai kuɗin sitin.
Kuɗin mene?
Kuɗin sitin.
Kuɗin sitin. Me shi kuma?
Shi kuma nan amarya za a bata da ita inda ba a bada ba.
O haba, kuɗin sitin, to me sitin ɗin?
To su sai dai suke zuwa dai a ba su kamar irin 20,000 ko 30,000 su kashe ta rana ɗaya, to shi kenan.
O haba, to kaji, kaga al'adatu muhakkama. Don haka yanzu idan mutum ya yarda ya jangolo ma kansa ya zo aure a Funtuwa, kaga shi ya jawo kansa. Kaga sai ya bada bayan kuɗin sadaki, sai ya bada lebe, sai ya bada kuɗin gaisuwa ko ai kuɗin mai kace, kuɗin jin magana, sannan sai ya bada kuɗin sitin. Kaga ni ban ma san wannan sitin din ba sai yau. Eh, to kaga idan ka zo sai aka ce ka kawo, sai ka ce ai ni dan Bauchi ne, ba zan kawo ba, ba a yi a wurinmu. A'a, to al-ma'rufu urfan kal mashrut kamar dama an yi sharadi da kai ne tunda ka zo al'adarsu. Idan baka son wannan al'ada ta hau kanka, to kar ka zo aure a Funtuwa.
In malamai ne ana.
Ok, in malamai ne ana daga kafa. Mala ya waske kenan. Wannan shi ne ma'anar alkarkace. To ina aya, na ayar da ta ce a kawo wannan, ina hadisi wannan? A'a, al-ma'rufu urfan kal mashrut. Duk abin da ya zama urfi ne na mutane, to kamar an sa sharaɗi ne, ba sai ka zo kana neman ja, ba a jayayya akan maganar urfi. Kuna fahimta? Kaga mu kuma in mu ne ka je aure a wurin mu, mu duk ba ma tambaye ka wannan. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Haka ne ko ba ka bane? Ga yan Bauchin nan za su gaya ma. Yawwa, ka zo ka kawo kuɗin sadaki, shi kuma wannan Allah ya ce na amarya ne. Dan ka zo ka bata kuɗin sadaki shikenan, duk sauran kuma mu za mu maka in kai malam ne. Na'am.
المعنى أن ما تكرر العمل به بين الناس وأصبح عرفا يكون بمنزلة المشروط في العقد.
Na'am. Na'am.
ومن أمثلتها ما لو اشترى بضاعة تحتاج لنقل ووجد عرف بنقل البائع لها فيكون عليه النقل ولو لم يشترطه عليه.
ولم
ولو لم يشترطه عليه.
نعم.
لأن المعروف عرفا
كالمشروط شرطا. نعم.
وأحيانا تفيد هذه القاعدة في الحيل
Yanzu ku mata, idan kika yi aure sai ka je ka samu aikace-aikacen gida, Akwai saɓanin mazhabobi akan batun cewa shin idan kin yi aure ke ce za ki yi ɗawainiyar aikin gida ko ba ke bace. Da mazhaban Malikiya da Shafi'iya duk suna cewa ba wajibi ba ne ki aikin gida, ki girki, ki wanke-wanke, ki shara, ki wacece. Sai mutum ya zo ya ce da ke duk waɗannan ke zaki. To ke ba kya cewa ai saboda babu aya da ta ce ko wace ce, a'a, tunda urfinmu idan kin zo ke zaki aiki, kuma duk aikin cikin gida naki ne, ke zaki shara, ke zaki tsabtace gida, ke zaki wanke banɗaki. Kuma ko mutum yana da kuɗi bai ɗauko mai aiki ba, in ya ɗauko mai aiki ya taimaka miki ne, amma asali aikin ki ne. Don haka sai ya ce miki ni ba zan ɗauko mai aiki ba, aikin ki ne ke, idan ba za ki ba ke ki ɗauko mai aikin. Bai laifi ba saboda al'adar mu dama haka ake. Amma in ka je al'adar wasu to su kuma ba haka ba ne. To sai zama kamar dama sharaɗi aka yi da kai, ba za ka ce ni ban yadda da wannan ba ya fi ƙarfi na, a'a, al-ma'rufu urfan kal mashrutu shartan. An fahimci wannan? Na'am.
وأحيانا تفيد هذه القاعدة في الحيل المحرمة، إذ لا يصرح فيها ببعض الشروط التي تبين حرمة المعاملة، ولكن تلك الشروط معروفة، فكأنها شرطت فتحرم المعاملة.
Na'am.
ثانيا، لا ينكر تغير الأحكام بتغير الزمان.
La yunkaru taghayyuru al-ahkam bi taghayyuri al-zaman ko bi taghayyuri al-azman. Ba za ka yi inkarin cewa hukunci zai canza saboda zamani ya canza fa. Ai kowane allazi da nasa amanu. Yawwa, kuma kowane zamani da abin da ya dace da zamanin. Don haka idan kuna cikin zamani na amfani da irin abu kaza, to hukuncin kuma zai iya canzawa gwargwadon canjin zamani. Yawwa, da idan an zo yin aure ana kai kaya ne a cikin kayan lefe, ana kaiwa ne a cikin kwalla. Daga baya aka zo aka koma a cikin fantimota. Ba kuma san fantimota ba ko? Aka zo aka koma a cikin akwati. Yanzu kuma a me ake yi? Canjin yanzu idan ka zo sai ka kawo a abin da da ake kawowa, to ba za ka ce a'a tun da a'a. To la yunkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuril azman, gwargwadon canjin zamani gwargwadon canjin hukunce hukunce. Yanzu da idan za a ɗinka miki kaya mace ba za a sa miki wannan hijab ɗin ba, so da babu shi kwata-kwata. Daga baya da muka karɓo aronsa daga mutanen Egypt, su suka fara yin irin wannan hijab ɗin naku mai hannu a waye. Sai mutum ya yi sai aka ce bai sa wannan ba, sai ce to ai na sa mayafi, sai aka ce dole sai ya yi wannan. To gwargwadon canjin zamani gwargwadon canjin irin abin da kai ma za ka canza da shi da al'ada, kuma shari'a ta yarda da haka. Baka cewa sai an kama maka aya, ayar kenan kawai ka kawo. Yawwa. To mu je gaba.
المعنى: تغير صور الواقع قد يؤدي لتغير الحكم عليه.
Hukumi, na'am.
لتغير الحكم عليه إذا كان الحكم مبني على شيء وتغير ذلك الشيء. وهذا يكون في الأحكام التي بنيت على اجتهاد مبني على العرف أو على تعليق الحكم بعلة يدور معها الحكم أو مصلحة مرسلة. وهذه الأشياء قد تتغير بتغير الزمان فينزل عليها الحكم المناسب.
Yunazzalu.
فينزل عليها الحكم المناسب. أما الأحكام الثابتة بالنص فلا تتغير. أمثلة: تغير عادات النساء في الحيض.
Taghayyuru.
تغير عادات النساء في الحيض، وتغير وسائل توثيق العقود ومقاصد الناس من الألفاظ. بعض القواعد الفقهية الكلية غير الكبرى.
To yanzu mun gama fa da alƙawaidul kulliya ɗin nan guda biyar.
Abinda misalan da Malam ya baka a nan shine mata suna caccanzawa a wajen al'adar gari zuwa gari akan yawan kwanakin al'adarsu, daɗewarsa da kuma yanayinsa. Ƙasashe masu zafi suna da bambanci da ƙasashe masu sanyi a wajen al'adar mace, daga yaushe za ta fara kuma zuwa yaushe. Saboda haka ba za ka yi inkari ba idan aka ce maka wata matar iddarta bayan an sake ta sai ta kai wato abin nan, iddarta ta gama a cikin ɗan takaitaccen lokaci, ta gama a wata ɗaya, saboda yanayin mai yiwa wuri ya sa mace takan iya yin al'ada kwana ɗaya. Akwai irin wurare da suke da irin wannan. To kaga ko wannan za ta iya gama idda a wata ɗaya kenan. An sake ta yau, sai ta yi haila a yau, gobe kuma sai ta fara tsarki, ta gama a sati 2 ta sake yin haila, ta sake fara tsarki, kaga an samu jini biyu kenan. Ran da ta ƙare kaga wata ya cika kuma ta gama, ta sake yin haila ta kwana ɗaya. To wannan ɗabi'ar ba za ka yi inkarin ta ba idan dai a irin matan da suke da irin wannan ne. Ana fahimta? Shi yasa ya kawo misalin tagayyuru adatin nisa'i fil hayd da sauransu. Waɗannan su ne alƙawa'idul kulliya al-kubra al-khams. Kuma walillahi alhamd duka mun karance su, kuma kun ji su, kuma kun fahimce su. Ta farko ita cewa al'umuru bi maqasidiha. Ta biyu ita cewa al-yaqinu la yazulu bishak. Ta uku ita cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Ta huɗu fa la darara wala dirar. Ta biyar fa al'adatu muhakkama ko al'urfu muhakkam. Waɗannan su ne ƙa'idoji guda biyar. Kusan dukkan hukunce-hukuncen musulunci na fiƙihu suna shiga cikin waɗannan. Idan ka karanci waɗannan abubuwa ka fahimce su sosai, to za ka hau wani mataki mai girma na fahimtar hukunce-hukuncen fiƙihu, in dai har ka gane su sosai, kuma ka gane dalilinsu, kuma ka gane bisa ga misalan da aka bayar yadda ake ilhaƙin wani da wani. Duk misalan da na yi ta bayar wannan kana iya kawo irin naka kai ma. A daidai lokacin da nake faɗa wani kuma yana tuno da kai da ma ya ce kaza, haka ka je ka faɗa kai da kanka, sai ka ɗabbaƙa, za ga abubuwa da yawa suna shiga a ciki. To waɗannan kamar yadda muka faɗa an kira su kubra saboda akwai sugura a ƙarƙashinsu. Amma akwai kuma ƙawa'id, waɗansu ce musu ƙawa'id kulliya, wasu ce musu ƙawa'id kabira, waɗancan kuma kubra. A waɗansu kuma su ce musu wato a ƙawa'id mustaqilla, ƙawa'id ɗin da suke zaman kansu. Su ba su haifar da waɗansu ba, kuma su ba a haife su ba. Ba a haife su ba, ballantana su zama su ne ma'anan ad-daruratu tubihul mahdhurat wad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Sannan ba su haifa ba, ballantana su zama su ne ad-dararu la darara wala dirar. To sai suka zama su suna zaman kansu ne. To su ne ɗan abin da za mu taɓa yanzu kaɗan, kuɗan ji su. Akwai misalai kamar guda biyu a nan, sai zama da shi ne za mu rufe. Na'am.
أولا قاعدة التابع تابع.
Ƙa'idar attabi'u tabi'un, mai bi ya bi. Wannan ƙa'idar ita ce ƙa'idar da jiya na baku misali da ita akan maganar mai akuya. Kun tuna da ita? To karanta mu ji, za ku je da akuyar nan tafi, inda akuyar nan tafi.
التابع هو الشيء المرتبط بغيره على وجه لا يمكن انفكاكه عنه. والمقصود بالقاعدة أن الشيء المرتبط بغيره على وجه لا يمكن انفكاكه عنه يؤطى حكم ذلك الشيء المتبوع وجودا وعدما وإثباتا ونفيا وغير ذلك.
Na'am.
أسباب التبعية. يتبع الشيء غيره لأسباب متعددة، من أهمها ما يلي: إذا كان جزءا منه كالسقف للبناء.
Yawwa, kamar yanzu idan ka zo sayan gida, to ka sayi gidan, gidan ne kawai ka saya ko har da rufin gidan? Har da rufin gidan. Idan gidan akwai gidan sama, in dai ba a ware ba aka ce maka kaza, to kawai ka saya, a tabi'u tabi'un. Haka kuma ƙasan gida, idan ƙasan gidan akwai ma'adinai, tunda ka riga ka saya, kai baka san da ma'adinan ba, ma'adinan na waye? A tabi'u tabi'un. Idan gida akwai dutse a ƙasa sai aka fasa gidan miliyan 10, da aka fasa dutsen sai aka samu ma'adinai, aka ce su kuma ma'adinan biliyan 10. Miliyan 10 ta haifi biliyan 10 wa mai gida da ya sayar ko wa mai gida da ya saya? Mai gida da ya saya. Wancan inda ya sani da bai sayar ba. A tabi'u tabi'un, mai bi ya bi. Na'am.
أو كان من ضروراته أي لوازمه، مثل علو الأرض وسفلها، ومثل المفتاح بالنسبة للقفل.
Yawa, yanzu in ka je ka sai kwado, sai ka sai kwado, sai mutum ya baka kwadon, sai ka ce banki mana, ya ce sai ka sai ki din kuma daban. Zai yiwu? A'a, da ki da kwado a duk tafiyar su ɗaya ne. Don haka in ka sai ki to ka sayar da kwadon, in ka sai kwado kuma ka sayar da ki din, saboda in shi aka bar shi da makulli me zai da shi? Yawwa.
ولهذا يقال في القاعدة المتفرعة: من ملك شيئا ملك ما هو من ضروراته.
Yawwa.
ويدخل في بيع الدار النوافذ وأقفال الأبواب مثلا. إذا كان الشيئان من جنس واحد فإن أحدهما يتبع الآخر في الحكم.
Yawwa, idan jinsin su ɗaya ne.
مثل جواز بيع الثمرة التي لم يبدو صلاحها نظرا لأنها من جنس واحد بدا في ثماره الأخرى الصلاح.
Idan mutum, abin da yake magana a nan shine, idan ka zo sai da gonarka ko lambunka, to ya halatta idan dai bishiya ɗaya daga cikin bishiyan dabinai ko bishiyoyi na lemo guda ɗaya ta nuna, to kana iya sayarwa gaba ɗaya a yi cinikin gonar, duk da cewa sauran ba su nuna ba, saboda a tabi'u tabi'un. Tun da wannan ya yi, to akwai alamun sauran ma za su yi. Shi yasa idan kuma bishiyar mangoro ce, sai aka zo a gani, sai aka guda ɗaya ta nuna, sauran duk ba su nuna ba, to wannan guda ɗayan shikenan, sauran ma za su nuna. Amma a ga dukan su ɗanyu ne, ba wanda ya nuna, to bai halatta a sayar ba, saboda hatta yabdu wa salahuha, har sai an samu alamar an gane cewa za ta nuna. Alamar ganewa shine wasu su nuna, tunda wasu sun yi sun raka sauran. Kun fahimta?
الاتصال بين الشيئين مع عدم القابلية للفصل.
Yawa, sai sun haɗu, ya zama ɗaya ba zai iya rabuwa da ɗaya ba.
كالشجر والبناء بالنسبة للأرض.
Yawa, kamar a ce ka sai ƙasa fili kuma ka zo ka ce banda bishiyoyin, ai dole a haɗe suke. Yawa, amma abin da baya haɗe fa, to fa ba naka ba ne. Yawa, wanda ya biya kuɗin sadakin mace, to matar ce tashi, kuɗinta ba nata ne. Shi yasa kar ka ɗauka don mutum yanzu ya auri mace sai zama in ta zo kashe kuɗi dole sai ta tambaye shi izini. Ba wannan. Za ta iya kashe kuɗinta, ta yi shawara da mutanen gidansu, kai baka ma san ta sai abu kaza ba, sai dai ta ga maka kawai don ana zaman lafiya. Amma don ta mallaki kaza, tana da dukiya kaza, ko baka sani ba, ba ruwan shari'a wannan, tun da a tabi'u tabi'u baya aiki a nan. Ita ka mallaka amma baka mallaki kayanta ba, so da ba a haɗe suke ba da kayan da aka zo zuwa da ita gidan, ai ba a zo da su ba, shi yasa baka ma gansu ba. Inda wanda yake haɗe da ita ne shine naka, shi kan ta zo da shi. Na'am.
تولد الشيء من غيره كالربح بالنسبة للمال.
Yawa, yana daga cikin da ake ganewa shine idan wani abu ya haifi wani abu, shine magana akuyan mu ta jiya. Yawwa, duk abin da ya haifi wani abu to an haifa wa mai shine. Idan akuyar ka ta haihu to ta waye? Taka ce. Idan matarka ta haihu dan waye? Ɗanka ne, ko da a wani wuri ta je ta haifa. Eh mana, idan dai matarka aka yi aure ta haihu to shikenan ɗanka ne, ko ka ce ba naka ba ma naka ne, ko da da wani daban ta haifa. A shari'ar musulunci a tabi'u tabi'un, ita matar waye?
Matarka ce, don haka ɗan naka ne. Shi yasa idan aka yi maka aure, kai kana China, matar kuma tana nan, sai aka yi shekara baka samu zuwa ba, ana ta za ka zo yaushe zai zo ya tare ne, ana ta jira, yarinya tana ta jira har ta gaji, sai ta haihu, to ɗanka ne. Saboda a tabi'u tabi'un, idan baka yi ba ma an maka kenan. Mu je gaba.
فيتبعه في حول الزكاة تبعية القوي للضعيف والقليل للكثير، نظرا لمشقة إفراد الضعيف والقليل بحكم.
Na'am.
أدلة القاعدة.
Na'am.
منها قوله صلى الله عليه وسلم: زكاة الجنين زكاة أمه.
Shi yasa idan yanzu akuya tana da ɗa a cikinta, sai aka yanka ta, to ɗan cikin ma ana iya cin shi, saboda yankan da aka yi wa uwar kamar an yanka ɗan ne. Kuna fahimta? Idan bayan an yanka ta an feɗe, sai aka samu ɗan yana motsi, to nan dole a yanka shi saboda ya yi rai, ya rabu da uwar. Amma in aka same shi a mace, to ba za ka ce shi mushe ba ne, tunda uwar ba ta yi mushe ba, a tabi'u tabi'un. Kuna fahimta? Yawwa.
فجعل التذكية للجنين.
Saboda Annabi sallallahu alaihi ne ya ce zakatul janini zakatu ummihi, yankan ɗan tayi shine yankan uwar.
فجعل التذكية للجنين حاصلة تبعا لزكاة الأم. أمثلتها إضافة لما تقدم: لو أبرأ الدائن المدين الذي له ضامن، برأ الضامن أيضا، لأن ضمانه تبع لضمان المدين.
Idan yawwa Idan misalinsa shine idan wani yana bin ka bashi, sai wani kuma ya ce ni zan biya ma, to kai kuma sai ka ce a tunda ka ce za ka biya, to na yafe maka. To wancan ɗin ma ka yafe masa kenan, saboda attabi'u tabi'un. Ba za ka zo ka ce kai na yafe maka, kai kuma sai ka biya ba. A'a, tunda ka yafe wannan, to ka yafe wancan ma. Kun fahimta? Yawwa.
فيسقط بسقوطه لأن التابع تبع.
Na'am.
ولو ثبت خيار العيب في سلعة ثم زال العيب قبل رد السلعة سقط الخيار.
Naji.
لأن الخيار تبع لوجود العيب والتابع تبع. وهكذا. استثناءات القاعدة.
Akwai inda ka'idan nan ba ta aiki ba. Na'am.
أحيانا يسقط الأصل ولا يسقط الفرع.
Yawwa, akwai inda tushen zai iya faɗuwa, amma fa tabi'un din shi yana nan. Kamar yaya?
كما لو ضمن شخص دينا على أمر ثم أنكر أمر الدين، فإن الضامن يطالب به لأنه أثبته إثبات صحيحا.
Isbatan sahihan.
إثباتا صحيحا.
Kamar falau mene?
كما لو ضمن شخص دينا على أمر ثم أنكر أمر الدين، فإن الضامن يطالب به لأنه أثبته إثباتا صحيحا.
Yawa, idan mutum ya ce ni na karɓi lamunin zan biya wa Amru bashinsa, ni zan biya ka, sai shi Amru sai ya ce ni ba a bi na bashin komi, to tunda wannan shi ya riga ya ɗora wa kansa, shi sai ya biya. Amma wanda ya ce duk da cewa shi ne a tabi'u tabi'un, to ba za ka ce idan wancan ya faɗi wannan ya faɗi ba. Idan aka zo kotu, sai aka zo ana neman a tabbatar da bashi, sai wanda ya ce ni na yarda za karɓa, zan biya wa Amru, ba shi ya karɓa ba, na yarda ana bin Amru, sai shi Amru kuma ya ce ni asali ma ba a bi na, to kai da kai yardan kai sai ka biya, in ya so Amru shi ya tafi. Kuna fahimta? Saboda kai ka ɗauka wa kanka, duk wanda ya ɗauka wa kansa ko dama ba ɗora masa aka yi ba, to shari'a sai ta karɓa, ba za ka ce attabi'u tabi'un ba. Na'am.
مع أن المضمون عنه لا يطالب به.
Na'am.
لأنه لم يثبت عليه ثبوتا صحيحا.
Na'am.
ومن الاستثناءات المهمة ما يندرج تحت قاعدة يغتفر في التوابع ما لا يغتفر في غيرها. ومن ذلك اغتفار الغرر في الأمور التابعة لا الأصلية في البيع، كما يغتفر الغرر في بيع الحمل مع الأم لأن الحمل تبع.
Yawa, so shi wannan yana daga cikin abin da ake ganewa shine ana ɗaukewa tabi'u ɗin, ana ɗauke masa abin da ba a ɗaukawa da almatbu. Yanzu ana magana akan aibi, in ka ga aibi za ka iya mayarwa. To da ka sai akuya tana da ciki, akan kai kana son ɗan cikin ne, amma ba ga ɗan cikin ba, sai kai cinikin uwar. Da ta zo kuma sai ta haifi ɗan cikin, sai zama shi kuma ba lafiyayye ba ne, sai ka ce za ka mayar? Saboda tun da ita uwar da ita ce a zahiri, ita ce matbu ɗin, to da ita za a yi aiki ba da tabi'un ɗin ba. Don haka ko da wancan ya rushe, ba zai sa shi uwar ta rushe ba. Don haka dole cinikin yana nan.
ويعسر اعتبار الغرر في التوابع، فترد بحكم لا تتبع فيه الأصل.
نعم.
وهو اغتفار الغرر.
Na'am.
ثانيا، قاعدة الخراج بالضمان.
Wannan ka'ida ita ce alkharaju bid daman, tana aiki ne a kan 'yan kasuwa, cewa cin riba yana tare da asara ne. Idan ka yadda zaka aka ɗauki asara, to zaka ci riba. Idan kuma baka yadda da asara ba, to ba za ka ci riba ba. Alkharaju bid daman, riba tana tare da asara. Na'am.
الخراج هو المنافع المنفصلة التي تحصل من الشيء بناء على سبب مشروع، كسكن الدار وأجرة الدابة. والضمان هو تحمل تبعة الشيء إذا نقص أو هلك. والمعنى الإجمالي.
Abin da ake nufi da wannan shine alkharaj shine riba, abin da ake ce ribar kafa. To duk abin da yake iya ba da wata riba wanda ba shine asalin ba, shine alkharaj. Idan kana da babur ɗinka na haya, lokacin da aka je aka yi haya, aka kawo maka kuɗin haya, an gutsiri wani abu a jikin babur ɗin ne? Ba a cire komai a jiki ba, kuma yake kawo maka kuɗi. Wannan shine alkharaj. Kun fahimta? Idan mutum ya kwana a ɗaki ya biya kuɗin haya ko kuɗin hotel, in ka zo ɗakin za ga alamar cewa an rage wani abu saboda an kwana a ciki? Babu. Riba ce haka kawai da ta zo da ba a gutsira daga jikin wannan ba. Wannan shine ma'anar alkharaj, ribar da take zuwa wadda almunfasilatu anil asl, wadda ba ta tare da asalin tushen. To shine alkharaj bidaman. Na'am.
والمعنى الإجمالي هو أن استحقاق المنافع المنفصلة من الشيء بناء على سبب مشروع تكون لمن يحتمل تبعة ذلك الشيء.
Duk wanda ya ɗauki nauyin asara, to fa shine yake iya ɗaukan amfanin riba kuma.
الدليل على القاعدة: نص القاعدة هو نص حديث اختلف في صحته وحسنه بعض المحدثين بمجموع
Wa hassanahu ba'd al-muhaddithina.
وحسنه بعض المحدثين.
Hadisi ne dai hasan bisa ga Na'am.
بمجموع طرقه. فعن عائشة رضي الله عنها أن رجلا ابتاع غلاما فأقام عنده ما شاء الله أن يقيم، ثم وجد به عيبا فخاصمه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فرده عليه. فقال الرجل: الخراج بالضمان يا رسول الله، قد استغل غلامي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعل صلى الله عليه وسلم المنفعة مقابل ضمان مقابل ضمان المشتري له لو أنه تلف عنده أو حدث به نقص.
Muqabila. Wai a gane cewa inda ake yarda da cewa ka iya cin riba a shari'a shine inda ka yarda da cewa za ka iya ɗauka asara. Shine aka kawo wannan hadisin cewa wani mutum ya sai bawa, da ya zo da bawan kuma bayan ya yi ta zama a wurin shi, da bai mai da shi ya ce da matsala ba, sai ya zo gane ba zai iya masa abin da yake so ba. Shine ya kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi a mayar masa da kuɗin shi. Shine Annabi ya ce a riga an gama ciniki ai, alkharaju bid daman. Yau inda riba ka samu ya maka amfani, zaka zo ka ce ya karu ne? Da kaga ya ragu ne zaka ce haka? Dama duk harka ce ta duniya, yau ka samu gobe ka iya rasawa. Don haka haka zaka hakura, yau an samu gobe kuma a rasa. Duk ɗan kasuwa ko yaya ya san da wannan. Wata rana za a iya rasawa, wata rana kuma a samu, wata rana kaɗan, wata rana da yawa. Na'am.
ومن القواعد القريبة من هذه القاعدة قاعدة الغنم بالغرم.
Wal gurmu bil gunmi kuma. A fiqihu shine al gurmu bil gunmi, faɗuwa tare da riba. Wal gunmu bil gurmi, riba kuma tare da faɗuwa. Shine kamar yadda dai wannan yake ne. Al gunmu daga alganima ne, al gurmu kuma daga algharama. Kun gane? Don haka in za ka ci ganima, to kuma ba za ka iya cin faɗuwa ma. In kuma za ka ci faɗuwa a nan, to wata rana kuma za ka iya cin ganima. Shine, na'am.
ومن هذه القواعد يستفاد أن من عليه الضمان يكون له الربح والعكس.
Na'am.
فمن يملك عمارة مع آخر شراكه
Ma'a
آخر
ma'a akhar dai sharakahu.
أوكي. فمن يملك عمارة مع آخر شاركه، فإن كل واحد يستحق الربح حسب نصيبه ويتحمل المصروفات بحسبه أيضا.
Bi hasabihi, na'am.
بحسبه أيضا، ما لم يكن هناك عمل من أحد الطرفين يستحق به زيادة في الربح.
Yawwa, algurmu bil gurmi, ribar ka tana tare da faduwarka. Idan kuna da gida, gidan haya, gidan gado, da ke mace da kike da mai hawa uku ne, idan aka zo raba gado, ita tana da hawa guda nawa? Ɗaya. Shi yana da hawa nawa? Biyu. Sai aka zo za a yi wa gidan gyara da kwaskwarima saboda a samu kuɗin haya mai kyau, sai aka kashe 300,000. Nawa ita za ta kawo? 100,000. Shi ya kawo nawa? 200,000. Zai iya cewa a gidanmu tare a yi kaza ka ya inda ribar 300,000 aka samu, nawa zai ɗiba? Ita ta ɗauki ɗaya. To in aka zo faɗuwa ma za ta ɗauki daidai gwargwadon nata ne, shi ma ɗauki daidai gwargwadon nasa. Kun fahimta? Algunmu bil gurmi wal gurmu bil gunm. Na'am.
ثالثا، قاعدة: ما ثبت بالشرع مقدم على ما ثبت بالعقد.
Da wannan ka'ida ita ce ta uku: ma sabata bi sharti muqaddamun ala ma sabata bil mene? Bil aqd. Duk abin da sharaɗi ne ya tabbatar da shi ya fi akan abin da wato yarjejeniya ce kawai ta tabbatar da shi, ko abin da aka kulla yadda aka saba. Jiya na baku misali akan aure, wanda shine yawanci ake rigima a kai. Idan mace ta zo aurenka, bari jaddada muku wannan. Idan mace ka ce kana son ta, sai ta ce maka ni ma ina son ka, zan aure ka, amma matsala ta kishiya. Don haka sharaɗina shine ba za ka yi mun kishiya ba. Ka yarda? Ka ce na yarda. To ba a yaudara a nan. Idan baka yarda ba, ka ce baka yarda ba. Idan ka zo za ka yi mata kishiya sai ta ce ban yarda ba, to tana iya kashe auren akan wannan, saboda tun a farko ta gaya maka. Ma sabata bi sharti muqaddamun ala ma sabata bil aqd. Tun da aka yi sharaɗi, to al muslimuna ala shurutihim. Kuna fahimta? Sai ka zo kana nema, sai ka ce zan fayi miki kishiya, ta ce ni kuma ba na son kishiya. To sai ka rabu da ita, sai ka nemo wadda za a yi shiru, ba za a ɗauko magana ba. To kana iya yin kishiyarka tun da dama ba ta sa sharaɗi ba. Kuna fahimta da kyau? Duk sharaɗin da mace ta sa maka akan aure, ka ɗauke shi yana da muhimmanci. Tun farko ka ce ban yarda ba. In za ta aure ka a haka, ta aure ka. Amma idan ka yarda ka amsa ka aure ta a haka, to ba kai saka yaudare ta ba, sai dai ka rabu da ita. Kun fahimta da kyau? Yawwa. Sannan kuma wannan shine, in ba ku manta ba, hukuncin Umar jiya da muka karanta, radiyallahu anhu wa arda, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, da yake gina cewa duk abin da aka sa sharaɗi to shine yafi abin da aka gina akan abin da aka sani na urfi. Tunda mutum ya sa sharaɗi, to akai za a gina. Aha.
أي أن أي شرط يخالف ما ثبت شرطا فإنه يلغى ويعتبر ما ثبت شرطا.
Yawwa.
ودل على ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل. أي كل شرط يخالف كتاب الله. وهذا الحديث له سبب، وهو اشتراط أناس لشرط باطل في عقد بيع
Yawa, idan dai sharaɗin da aka sa sharaɗi ne na haram. Kuna fahimta? Don kar wani ya ce ai ita ma wannan sharaɗin ta laysa fi kitabillah, saboda ai Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa. To da aka ce kuma an ce fawahidatan. Don haka da kayi mace ɗaya da kayi mace biyu duk shari'a ta san da shi. Don haka sai ta ce ni na zaɓi ƙarshen ayar, ba zaɓi farkon ba. Idan ka yarda da wannan shikenan. Amma ta ce maka za ta haramta maka wani abu na halal wanda shari'a ta tabbatar da shi. Kuna fahimta? Kai kuma a gina shi akan wannan shine wanda ba a yarda da shi ba. Amma idan duka biyu halal din ne, sai ta ce ita ta ɗauki ɗaya halal ɗin, to wannan shine abin da wato ake iya yarda da shi. Da zama da mace ɗaya da zama da mace da yawa duka halal ne. To sai ta zaɓi ɗaya cikin halal ɗin. Amma idan ɗaya halal ɗaya haram ne, sai ta zaɓi haram, to wannan ba za a yarda ba. Kuna gane maganar? Yawwa.
وتقديم الشرط والتحاكم إليه وهيمنته على كل ما سواه هو مقتضى إسلام المرء وطبيعة كونه عبد الله خاضعا له.
Yawwa, musulmi ya yarda da sharaɗin da aka yi kuma ya cika alkawari shine asalin abin da ke nuna kai musulmi ne na gaskiya. Inda aka yi alkawari da kai ka cika.
وهذا أمر عام في كل شيء.
Na'am.
كما قال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. رابعا، قاعدة: يلزم مراعاة الشرط بقدر الإمكان.
Wannan na'am. Kamar ci gaba da wancan ne, yalzamu mura'atu sharti bi qadari al-imkan, gwargwadon iyawarka, gwargwadon yadda zaka tabbatar da zaka cika sharaɗi. Na'am.
أي يلزم الوفاء بالشروط ما دامت لا تخالف شرع الله.
In dai bata saba ma shari'ar Allah ba, dole sai an cika.
لأن الله أمر بالوفاء بالعقود، ويعم ذلك الشروط التي التزمها الإنسان في التعاقد مع غيره. وروي في الحديث الذي صححه جماعة: المسلمون على شروطهم. وفي رواية: إلا شرطا حرم حلالا أو أحل حراما.
To kaga in ya zama illa shartan harrama halalan aw ahalla harama, to sai a koma kan waccan abin da ya faɗa na baya cewa dole ya zama a riƙa mura'ati da cewa kar kuma garin sharaɗi a saba wa Allah. Duk sharaɗin da ya saba wa Allah, kullu shartin laysa fi kitabillahi falaysa bi shartin ko fa huwa batil walau kana mi'ata shart. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun zo ƙarshen wannan muzakira kenan. Allah ya amfana da mu da abin da muka karanta. Ɗan mintunan da suke gaba za mu ji tambayoyi, sai mu amsa wanda za mu iya.
Prof, Allah maɗaukakin sarki ya saka da mafificin alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya mai da malam gida lafiya. Ga tambayoyi, tambayoyin suna da yawa, amma kuma mafi yawa gaskiya suna da alaka da duk kusan abubuwan da aka karantar, ko da ba ta hanyar ƙa'idojin ba, ta hanyar wato ainihin rassan abubuwan da aka karantar. Mai tambaya ta farko a gurguje yake cewa, malam, wasu littattafai zan samu in karanta wanda ya shafi qawaidul fiqhiyya da qawaidul usuliyya saboda sanin wasu hukunce-hukunce da kuma yin fatawa? Allah ya kai malam gida lafiya.
Littafan da suke karantar da alkawa'id suna da yawa ai. Littafan da malamai na zamani suka rubuta suna da yawa, da kuma waɗanda aka rubuta a baya suna da yawa. Ina tsammani a cikin muƙaddima mun ɗan ambaci waɗansu daga ciki. Akwai littattafai da yawa na al-ashbahu wan nazair, dukkan su waɗannan galibi akan alqawaidul fiqhiyya ne, waɗanda malamai a baya suka rubuta, da kuma littattafai a yanzu da aka samu su wannan sunan alqawaidul fiqhiyya, su ne kuma ma wanda Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di ya yi musu nazamin nan na baitukan alqawaidul fiqhiyya da kuma sharhin su. Duk waɗannan abubuwa da yawa da muka ji za a ji su, in mutum ya karanta zai same su. Amma akwai manya-manyan littattafai waɗanda su suka bayar tare da wasa'awa akan ba da misalai Da kuma wasa'awa akan ba da alqawaidul mundarija. To amma gwargwadon yawan littafi, gwargwadon yawan misalan da suke ciki. Yanzu dai mu abin da muka bar, mun ba da kamar ƙofa ce da yadda zaka shiga, in ka samu kai kuma dama da zaka ƙara faɗaɗawa, in Allah ya so ya da kana shiga cikin majalin zaka samu littafai da yawa. Ni bana ƙayyade in ce kamar littafi kaza. Duk littafin da ka gani kawai da yake da alaka da wannan madda ka karanta ta, kuma tara littafai da yawa da karantawa da yawa shi zai sa ka ƙara gwanin cewa ba wani littafi guda ɗaya ko littafi guda biyu ba. Don haka ba sai na faɗi sunan wani littafi ba, ko a usulul fiqhi ko a alqawaidul fiqhiyya. Duk littafin da ka gani yana da nasa fa'idar. In ka karanta sai ka nemi wani ma ka yi, za a gane fa'ida da take bambanta daga wane zuwa wane wajen gwargwadon bambancin usulubinsu. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, ni ne ina mutum ne yake sana'ar aski, to kuma aski ana iya aske gemu da askin banza, to ya halatta mutum ya ɗauki wannan sana'ar aski a bisa lalura koko?
Babu wata lalura, ya halatta mutum ya yi sana'ar aski, ya halatta sosai ma, amma ba za ka kuma taimaka akan haram ba. Duk wanda ya zo ka aske masa gemu sai ka ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Yana daidai da wanda suke tambaya akan kar mutum ya yi sana'ar tela wa mata. Akan me yasa ba za ka yi wa mata tela ba? Ka yi musu sana'a, ka zo ka yi sana'ar ka. Idan wadda ka san da cewa za ta saba wa Allah da tufafinta ne, sai ka ce ba za ka ɗinka mata ba. Amma in ba haka ba, wata ta zo ta ce ka ɗinka mata kaya matsatse, sai ka ɗinka mata, aiwa mijinta za ta sa. Ta ce ka ɗinka mata kaya iri kaza, sai ka ɗinka mata, ai a gidansu za ta sa. In ta fita da shi, wannan ita ce ta jiyo. Idan ka buɗe shagon aski, ba ka yi ne saboda wanda za su yi mummunan aski ba, kai ka yi saboda wanda za su yi kyakkyawa ne. Wanda ya je ya yi mummuna, wannan don kanshi, kai kuma in ya zo kai ba za ka taimake shi ba. Ina fata kun fahimta. Amma matar da an riga an santa tana sa kaya na banza tana fita da shi, sai ta zo ta kama ka ɗinki ka sa mata don ta fita da shi, wannan ba za ka ɗinka mata ba. Amma mata aure, duk irin kayan da ta ce ka ɗinka mata sai ka ɗinka mata, na ruwanka. Kuna fahimta? Yawwa.
Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, akan waɗannan sababbin kuɗin ne, malam, wai kamar waɗanda suke ƙari akan kuɗi kamar ₦1,000 sai su cire ₦100 ko ₦50 a ciki, to malam, me hukuncin su a addini?
Wanda suke yi a jikin me?
Kamar nan ₦1,000 ba su faɗi canji ba ne ba, kawai dai waɗanda suke ƙari duk 1,000 sai su cire.
Waɗanda suke yin ƙari akan cire kuɗi sun kasu kashi biyu. Akwai wanda yake halal, akwai wanda yake haram. Wanda yake haram shine wanda zaka ba da tsohon kuɗi a baka sabo sai a ƙara. Wannan haramun ne, riba ce, sawa'un a banki ne ko a gidan mai ko a wurin ɗan kasuwa. Duk kuɗin da aka baka haka zaka bayar da irinsa, saboda ₦100 ba tafi ₦100 ba, ₦10,000 ba tafi ₦10,000 ba, da tsoho da sabo duk abin da wannan zai saya shine wancan zai saya. Don haka wannan bai halatta a ƙara ko kobo ba. Wanda yake iya halatta shine idan tsohon kuɗi aka daina amfani da shi kwata-kwata, ya zama bai da kima, ba legal tender ba ne kamar da ake kira. Idan ya zama ba legal tender ba ne, la yu'tabar, ba za a saya ba, ba za a yi saye, to wannan ya zama takarda zalla, don ka saya ba laifi ba ne. Kuna fahimta? Amma in dai ana amfani da shi a matsayin kuɗi, to ba a canjin kuɗi da kuɗi illa mislan bi mislin yadan biyad. Ana fahimta ko? Annabi sun ce famanista za da faƙar arba, duk wanda ya nemi ƙari ya ci riba. Hanya ta biyu da za ta iya halatta ita ce idan ya zama ba canjin kuɗi za a yi ba, hidima zai maka, kamar wanda suke POS. Wanda ke POS ba canjin kuɗi za ku yi ba, shi zai cire maka kuɗi ne a madadin ka je banki ka bi layi, ko a madadin ka je ka ciro, sai shi ya baka da kuɗinsa. Kaga wannan ba canjin kuɗi kuka yi ba, ya ɗauki katin ka sai ya cire, sai ya yi waye, sai ya ciri cajinsa. Wannan ba laifi ba ne, saboda babu laifi yin caji akan alkhadamat. Abin ke zama laifi shine a yi caji akan kuɗi bisa kuɗi. Masu POS kuma ba canjin kuɗi suke yi ba. Wannan shine fahimta ta, wallahu alam. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, menene hukuncin yin bleaching a cikin musulunci?
Yin mene?
Wai bleaching ya ce, ina ga bleaching ne.
Oh, bleaching. Wannan ni na fi gani cewa ku yi tambaya fa da yake da alaka da darasin nan. Wannan darasin da muka yi, ba mu yi magana akan a shiga cikin abubuwa na fiqh ba. Na ce muku mun buɗe wannan baharun ne la sahila ba mu san lokacin da za mu gama ba. A yi tambaya akan abin da yake da alaka da darasi. Abin da nake cewa akan maganar bleaching shine ni ba zan yarda matata ta yi ko ƴata ba, amma ni ba zan haramta ba, saboda ban ga dalilin da ya haramta shi ba tukuna har yanzu. Kuna fahimta ta? Amma ban yarda a yi ba, kuma me yi ma ba zan aure ta ba, kuma ba zan yarda a yi ba, amma ni ban ga abin da ya haramta ba har yanzu tukunna.
Amma ina jira duk wanda zai kare ni ya bani abin da ya haramta shi da nassi sarih, ko kuma wani malami cikin malamai alladhina yu'tabaru bi fatawihim wanda ya ce bleaching haramun ne. Ni ma zan yarda da wannan in na samu, amma har yanzu ban samu ba tukun a bincike na.
Insha Allah. Assalamu alaikum malami, hukuncin mutumin da ke adashe.
Okay. Ci gaba, ci gaba.
Malami, hukuncin mutumin da yake adashe ya haɗa kuɗin adashen ya yi kasuwa da su, kamar kasuwancin POS da sauransu.
Mutum yana sana'ar adashi, sai ɗauki kuɗin adashi shigar da shi harkarsa, ko wannan bai halatta ba, saboda kuɗin adashi kuɗin ajiya ne. Don haka kuɗin ajiya kuma mutum baya ɗaukawa ya yi amfani da shi a cikin harkarsa, sai dai idan mutum ya tambayi masu shi ɗin sai suka ba shi izini akan cewa wannan kuɗin yana iya yin amfani da shi a matsayin bashi ne. To kaga a wannan yanayi kuwa duk asarar da aka yi dole sai ya zo ya biya, tunda ya karɓa a matsayin bashi. Wallahu alam. Sai dai inda matsalar take ita ce kawai akan adashi, duk wanda zai zama yana tara adashi kuma ya amfana da kuɗin, to shi kada zama yana cikin adashin. Kuna fahimta ta? Saboda idan aka yi saku 10, ni ma ina cikin 10, kuma sai aka ce na 11 nawa ne. Kuna fahimta? Wannan na 11 riba ce ai. To ni kuma da na sa na 11 na ai bashi ne, saboda adashi ai bashi ne. To kuma ba a ba da bashi kuma daga ba a zuwa karɓa da riba. Ma'anarsa ita ce, gafata malam, mu 10 kowane wata za mu rinka kawo naira 10,000 10,000. Idan an zo ɗauka zan ɗauki 100,000 ne, saboda ni kuma ni ma na sa 100,000 amma sau 10 na sa. Misali ka ce wanda zai ɗaukar ƙarshe ya riƙa sa 10,000 10,000, a ƙarshe zai karɓi 10,000, ai 100,000. Kana fahimta ta? To mutum idan da ɗaukan farko zai yi, ai ba bambanci da wanda zai ɗaukar ƙarshe. Wanda ya ɗaukar farko kuɗaɗe 10,000 10,000 na mutum tara ya zama bashi ne, ai kamar ya karɓa zai zo ya mayar musu. To duk wanda ya karɓi bashi da ya zo biya kuma sai ya biya tare da riba, to ai wannan riba ce. Don haka ɗaya daga cikinsu, ai ko su dukansu 10n da kuke yi da su, sun baka bashin kuɗinsu ka karɓa, kuma sun zo sun baka riba a ciki. Kuna fahimta? To wannan shi yasa bai halatta uwar adashi ita ta shiga adashin ba. Idan kuma ta shiga, to kar a ƙara mata kokobo. Kuɗinta kawai ita ma za ta sa, sai dai ta yi saboda Allah. Idan kuma tana so a biya ta, to ita ba ta ciki, sai dai su tara sai a biya ta kuɗin ajiya. Kun fahimta da kyau? Yawwa.
Lallai sun ji ai. To tambaya, ka san munan har gidaje ake, kati ake rarrabawa a wannan. Malam, ya halatta in saida wani abin saidawa wanda ba ni da shi yanzu, amma to ina da sample ɗin shi, kuma har zan iya ba mutum shi a zahiri ba a hoto ba, amma dai sai daga baya kila abin zai zo na iya sai da shi?
Wannan shine albai usalam da muka yi magana, ya halatta. Albai'u bil muwasafat kenan, ya halatta, amma yana da sharuɗa. Sharuɗan shine ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man aslafa fi shay falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Don haka sai mutum ya yi akan abin da aka sani. Falyuslif fi shay'in ma'lum, ya zama abin da aka sani ne, ka gaya masa ga yadda yake, ga siffofinsa, ga duk ya ji ya gane abin da zai saya. Mutum ba zai ba da kuɗi ya ce kawo kuɗin ki za a sayo miki kaya daga Saudiya, me kayan ba a sani ba, wannan bai halatta ba, sai an san kayan. Sannan ala wa waznin ma'lum, sai an san nauyinsa, ko kailin ma'lum idan wanda za a auna ne, idan wanda za a ɗora a mizani a sani. Sannan ila ajalin ma'lum, sai an yanke masa zuwa yaushe. Don haka duk kun gama dabdalewa yaushe za ki kawo, nawa za a biya kuɗi, sannan kuma yuslif dole ka biya kuɗin. Don haka idan ta biya kuɗi gaba ɗaya ya halatta. Amma in kika ba da aka ce kuɗin abun 10,000, sai ka ba da 5,000 sai an kawo kafin a cika, haramun ne. Kuna fahimta? In kuna so nan sai a jira sai a yi asalin albai'u, shine ga kaya ga kuɗi lokacin kaya ya zo. Amma in ana so a yi assalafu ko assalamu, to sai kai ka ba da kuɗi gaba ɗaya, shi kuma daga baya zo ya kawo kaya gaba ɗaya. Kuna fahimta da kyau? Sauran karatun duk sai kun je a cikin fiqhu. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da alkhairi da mu duka, amin. Tambaya ta a nan shine dangane da maslahar addinin mu da mu a wannan zaɓe mai tunkaro mu.
Shin inda addinin mu zai ɗaukaka da al'ummar mu za mu kalla, ko ƙabilanci ko ɓangaranci ko jam'iyyanci za mu yi? Sannan kuma da gaske ne shugaba da mataimakin shi ake zaɓa? Allah ya yi mana zaɓi na gari.
Amin. Ai ka gama da ka gama na ƙarshen nan. Allah mana zaɓi na gari. Na'am.
Ya ce malam mutum ne sallah ya yi, ok, malam mutum ne, ina ga saurayi ne, sun yi ajanda da budurwar shi akan idan ya aure ta zai ci gaba da biya mata kuɗin makaranta. Sai ya amince mata cewa in sun yi auren zai ci gaba da biya mata kuɗin makaranta. To dama yana da wata matar, ita kuma ɗayar matan sai ta ce ita ma sai ya ba ta kuɗin da zai biya ma wancan kuɗin makarantar, tun da zai biya ma kishiyarta. Ita ɗin kuma tana da diploma wadda ya aura ɗin, ko wadda zai aura ɗin kuma ita ce ina ga bata yi diploma ba, shi yasa zai biya mata diploma. To ita kuma wannan ta ce duk kuɗin da za a ba wancan sai an ba ta. To mene abin ya aiki?
Al-mashrutu shartan kal ma'ruf urfan. A'a, ba shi ba, abin nan, al-muslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla harama. Tunda wannan an yi sharadi da ita ya cika. Ku sani da cewa maganar adalci da Allah ya ce a tsakanin mata dole a yi adalcin nan a cikin abubuwa guda huɗu ne ko kuma guda biyar. So duk abin da ya fita daga cikinsu, daɗin zama ke sa a yi shi, amma ba wajibi ba ne sai an yi adalci a tsakanin mata, an yi daidai da daida. Ba zan buɗe wannan ƙofar ba, ku karanta a fikihu.
Ita waccan matar.
Kashe wutan nan da Allah.
A'a Alhaji.
Kashe wutan
To za a bar sauran kuwa saboda lokacinmu ya ƙare. To wannan shine tambaya ta ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mutum ya yi adalci a tsakanin mata, kuma ya ce idan mutum ba zai iya adalcin ba, kuma yana tsoron ba zai yi ba, ba zai iya ba, to kar ya ƙara mace sama da ɗaya. To shi ne malamai suka ce menene wannan abin da ake adalci a kai? To waɗannan abubuwa yadda Ƙur'ani ya nuna abubuwa guda biyar ne. Abu na farko shine adalci a tsakanin mace sama da ɗaya a wajen abinci. Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Dole ne ka ba su abinci, ka yi wa kowa adalci, kuma ka ba su abinci bisa adalci. Kowa idan ka bata ba za ka hana wata ba. Idan ka ce wata ka ciyar da ita, wata kuma ta ci da kanta, to ka yi zalunci kuma baka cika wannan ayar ba. Abu na biyu shine tufafi. Askinu ay Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taksuha idza tasait. Haka dole ka tufatar da kowace. Idan ka ba wata tufafi ɗaya ka hana ta, kayi zalunci, kuma a wurin Allah zaka tashi yawmal qiyamati ma'il wa shiqquhu ma'il, zaka tashi da shan inna. Abu na uku shine ya sama musu wurin zama, askinuhunna min haythu sakantum. Baraka ba wannan gida, wannan kuma ka ce ita ta kama haya, ko ita tunda tana da kuɗi ta zama a gidanta ba. Wannan dole ne ka yi adalci a tsakaninsu. Abu na huɗu shine ka daidaita su a wajen rabon kwana. Ba za ka rinka rabon kwana da wance wancan kuma ka ajiye ta kalmu'allaka. In kai haka shi ma mutum ya yi falata milu kai kullal mail kenan. Sana abu na biyar shine almu'asharatu bil ma'ruf, shine wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Dole ka zauna da kowa da nuna alamar girma da arziki. Wata kana dariya da ita, wata baka yi, haramun ne. Wata kana hira da ita, wata ita kuma baka hira da ita, haramun ne. Wata kana son ƴaƴanta, wata kuma baka son ƴaƴanta, haramun ne. Wata duk abin da dai zai nuna alamar wannan ma matarka ce, to dole ka musu treatment iri ɗaya a wajen abin da ya shafi mu'amalar ka da ita. To abin da ya wuce waɗannan, to su kuma dukansu ihsani ne. Su waɗannan ba dole sai an yi adalci ba, gwargwadon wadda ta cancanta. Shine ma'anar wasari'u ila, shine ma'anar fastabiqul khairat. Wannan kuma kowa ta tafi ce ta. Idan ya zama a wajen dafa abinci, kowa zaka bata abinci ta ƙoshi, kuna fahimta ta? Amma wata kuma da daddare da za a kwanta sai ka sayo mata tsire, to bai zama wajibi wacce ma sai ta ci tsire ba. Ba karatu ka tambaye ni ba, kuna fahimta ko? Yawa, don ka sai wannan tsire, waccan baka sai mata tsire ba, baya cikin abin da za a kai ka wuta. Sunan abin da kai baka kyauta ba, amma ba baka yi adalci ba. Muna magana akan menene adalci na wajibi. Ai na ce muku karan faɗa, kun ce sai na faɗa. Yawwa, ai fiƙihu kuke so, sai ku karanta a fiƙihun za ku gani. A wajen abincin nan, wannan za ta ci abinci plate ɗaya ishe ta, wannan kuma sai ta ci plate uku. To.
Wannan sai ka bata uku, wancan sai ka bata canjin sauran biyun. To ba haka bane. Saboda haka kowa za ka bata abinci gwargwadon buƙatar ta na ta ƙoshi, na alhaja da addarura. Amma in ya zo at-tahsinat, cin tsire yana cikin haja ne? Yana cikin darura? Ba kun gane karatun ba? To wadda ta cancanci at-tahsinat ita za a mata. Kuna fahimta ko? Yawwa, akwai matar da maza duk da suke da mace sama da ɗaya sun san irin wannan. Akwai matar da daga gani ka san ta cancanci tsire. Akwai da kuma abincin ma kana bata ne kawai wallahi saboda kar Allah ya kama ka. To wadda ta yi abin kirkin da ta cancanci ta ci tsire sai ta ci. Sannan abu na biyu shine wajen tufafi. Dole kowa ka mata tufafi, amma ka musu tufafi, ka gama komi da komi, ka gama, sai wannan kuma sai ka ɗinka, sai bayan ka gama ita kuma sai ka sai mata jallabiya da ka yi tafiya. Wannan bai zama wajibi a ce kowa sai ka sai mata ba, in dai kowa ka bata tufafi na wajibi. Kuna fahimta da kyau? Baya cikin abin da za a ƙona ka a wuta saboda ka yi wa kowa alƙadarul wajib. Kuna fahimta da kyau? Idan ka yi wa kowa alƙadarul wajib, yanzu misali wance ka yi tafiya da ita, da kuka zo dawowa sai ka sai mata tsaraba, wacce ma sai ka sai mata, ba wajibi ne sai ka sai da shi iri ɗaya. So da wannan da ta tafi ta gani a idonta da wadda bata gani ba, dole sai sun zama iri ɗaya. Wannan baya cikin abin da Allah zai kama ka. Sannan abu na uku shine a wajen wurin zama, kowa sai ka bata ɗakin zama ya zama a gidanka take zaune. Amma wannan tana da 'ya'ya sai ka bata ciki da falo, wannan ita kaɗai ce sai ka bata ciki ɗai. Wannan ba za a ce ka yi zalunci ba, tunda ita bata da ɗa, bari ka ƙara mata ɗaya ɗakin ta yi mai da shi. Wannan sai ka ajiye ta a gida mai bene sama da ƙasa, wannan kuma ka ajiye ta a gida ƙasa. Ba za a ce ka yi zalunci saboda wannan tana bene, in dai kowa ta zauna inda ya wadata da gwargwadon bukatarta, don ɗayan nata gidan ya fi girma, ba za a ce ka yi zalunci ba. Kuna fahimta? Sannan na huɗu, ku duka kowa ya riga ya sani wannan, a kullum kana jin sha'awar da zaka iya kwanciya da ita, wannan kuma ba kullum kake buƙata ba, amma dai alƙadarul wajib ba ta zama tana buƙata kuma baka biya mata buƙata ba. Allah ba zai kama kawai don yau ka taɓa wannan kullum sai ko kuma gwargwadon abin da kai a nan gwargwadon sai kai a can ba. Ba wanda zai iya wannan. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum. To yadda nan yake haka can ma yake. Kuna fahimta? To a cikin wannan, idan yanzu wata mace a gidansu mahaifinta ya rasu, ba ta da uba, sai ya zama na cewa wata hidima ta tashi a gidansu, an ce su kawo gudunmawa, ka san babanta bai da shi, ba zai iya ba, sai ka ɗauki gudunmawa ka bata. Wannan kuma da aka zo bikinsu ita ba a buƙatar irin wannan, sai a ce dole ita sai ka bata. Ya kamata ku fahimci wannan. Wacce matarka tana aiki, za ta fita ta je aiki, wannan kuma tana zaune a gida, ita ba aiki take ba, sai ka samu dama sai ka sai wa wadda take zuwa aiki mota, wannan baka sai mata baka yi zalunci ba, saboda mota tana cikin wajibai da Allah ya ɗora maka. Ina tambayar ku ne, ai karatu kuka ce mu yi ko? Yawwa, barin tambaye ku, mun faɗi abubuwan wajibai guda nawa? Guda biyar. Akwai mota a ciki? To baya cikin abin da Allah zai tambaye ka don ka sai wata baka sai wata ba. Akwai kujeran Makka a ciki? Don ka kai wata hajji baka kai wata ba, baya cikin abin da Allah zai kama ka. Waɗannan duka suna cikin abin da ya kamata ka yi ne, amma ba wajibi ba ne. Sannan wanda duk yake so gidansa ya zauna lafiya, to sai ya yi waɗannan duka daidai saboda a zauna lafiya, amma ba wai don a lahira ba za a zauna lafiya ba. Kuka tambaya ba. Sa'an nan kuma, sa'an nan akwai matar da yanzu tsakani da Allah idan ba a ba maza, kai dai mutum zai ji tsoron Allah ya zama ya san menene adalci. Abin da ya fi dacewa shine kai irin na manzan Allah sallama, shi komi daidai yake yi.
Saboda Annabi sai ko abinci ya kawo sai ya raba da hannunsa, sai ce kowa ta zo ta ɗauka. Shi baya ɓoye wata ya bata wani abu. Wannan abun duka yana yi akan babul ikmal ne, cika ne, amma baya cikin abin da ya zama wajibi a ce dole sai ya yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin abubuwa har wanda Allah bai sa shi ba. Shi Allah bai ma dora masa ya rinka rabon kwana ba. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha, amma sai ya rinka rabon kwana, wannan shi ya so yake yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cika, kuma komi zai ɗauki abin da ya fi cika ne. To kowane namiji haka ake ba shawara, ka yi yanda ya cika. Amma kuma idan baka yi wannan ba, baya sa ya hana ka shiga aljanna. Shine abin da nake magana akai. Idan mutum ya zo yin aure ya zo tambaya ta, zan gaya mishi tun da farko ka ɗaura niyyar cewa za ka yi adalci, kuma duk abin da kai wa wata ka yi wa wata. Wannan shawara nake bashi, ba ina bashi umarni cewa Allah ya ce in gaya maka haka ba. Ku fahimci wannan, saboda yadda za ka zauna lafiya, kuma yadda kai ma a gidanka za ka iya sa doka a bi. Amma idan ka bar wannan ya zama mutlak, to wata za ta cuci wata. A cikin matanka kana da wata matar da kuka rabu da ita sai ta bar 'ya'yanka, ko kana da wata matar da ta mutu sai ta bar maka 'ya'ya, sai ɗaya daga cikinsu ce kawo 'ya'yanka in riƙe ma, ɗaya kuma ta ce ba zan riƙe 'yar wani ba. Tsakani da Allah, in kun ce irin wannan adalcin za a yi, ba a cuci wata ba? Akwai matar da idan ka yi baƙi ko su guda nawa ne, za ta iya ta hana kanta bacci, ta ta hidima, ta ce sai ta ga ta fidda kai kunya. Akwai kuma matar da ita wallahi ko kai kaɗai ma ba dole ka ci abincinta ba, sai ka ce za ka riƙa daidaita su daidai da daida. Ai shi sa shari'a ta baka irin wannan yadda za ka yi gyara wa wanda zai sa su riƙa yin fastabiqul khairat, kowa ta tsaya ta yi ƙoƙarin ta fidda ita. Kuna fahimta? Don haka duk wanda take so ta ci mota sai ta yi aikin mota. Amma duk wanda matansa duka suke da kirki, shi kuma sai zama yanzu ita da bata dafa abinci wa bakinsa ba zai kai ta wuta ne? Da bata riƙe masa 'ya'yansa ba zai kai ta wuta ne? To kai ma don ka sai wancan mota kama ba zai kai ka wuta ba. Sai ta riƙe lalacinta, kar ta riƙe maka 'ya'ya, wancan kuma ta riƙe maka 'ya'ya, daga baya ka biya mata kujeran Maka, ba wanda ya hana ka. Ya kamata ku gane yadda fiqihun yake. Musulunci yana da adalci. Abubuwan da suka zama dole a rayuwa na daruriyat da hajiyat, dole ka yi adalci. Amma a cikin tahsiniyat ba dole sai ka yi adalci ba. Ko mu ma ba dole Allah yake raba mu na daidai daidai a irin wannan ba. Duk daruriyat Allah yana ba kowa nasa. Akwai wanda zai tashi ne ji ya kasa shakar iska haka kawai saboda Allah ya hana shi, kai ba za ka shaka ba. Daruriyat kowa Allah yana bashi. Amma da muka zo tahsiniyat, Allah yana ba wani kuma wani ba zai bashi ba. Ga malam can na ba da misali da shi, kowa ya gani. Ba dole ne duk abin da Allah ya ba wani kai ma, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Wannan tahsiniyat. Amma daruriyat kowa yana nema a wurin Allah kuma Allah yana bashi. Irin wannan zaman irin sa ne zaka yi da matanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Doktor, za a yi da shi tambayoyin ko da wani sin na daban?
An tashi haka.
To, za mu tsaya a nan, amma muna fata da Allah ‘yan uwa mata, musamman wannan karatun na wannan tambayar da aka amsa daidai, su taimaka mana wajen yaɗa ta sosai.